Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. ‘Yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A ci gaba da jerin shirye-shiryenmu na Asma'ullahil Husna, yau za mu tashi ne da bayani dangane da sunan Allah Alkabiru, wanda idan za a yi zikirin shi sai a ce ya Kabiru. Wannan suna na Allah subhanahu wa ta'ala da fa'idoji masu yawan gaske wanda al'umman musulmi za su iya amfana da shi. Daga cikin fa'idan wannan suna ko zikirin wannan suna ya Kabiru shi ne idan kana neman sulɗa, kana neman shugabanci ne, jagoranci ne, wani matsayi ne, kana son ka sallaɗu a kan wani, to Allah fa shi ne mafi girma wanda za ka nemi wannan abun a wurinsa kuma ka samu. Da haka idan kana neman sulɗa ko shugabanci, ana zikirin sunan Allah ya Kabiru 232 kullum da niyyan wannan buƙata. Idan mutum ya gama sai ya roƙi Allah buƙatarsa. Kar a manta duk sanda ka zo azkar ana yin alwala, ana fuskantar alƙibla, ana farawa da salatin annabi da istighfari da hailala, sannan ana rufewa da salatin annabi. Idan za a gabatar da addu'a akan fara yabo da godiya da tuna ni'imomin Allah, sai kuma a roƙi Allah buƙata cikin tawadi'u da ƙanƙantar da kai. Don haka a taƙaice daga cikin fa'idoji da hususiyat na sunan Allah ya Kabiru shi ne idan kana neman sulɗa ko kana neman shugabanci ko kana neman matsayi ko kuma a'a kana neman kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala ta yadda kake son ya riƙa taimaka ma a dukkanin lamuranka, to za ka iya yawaita zikirin wannan suna ya Kabiru, ya Kabiru, ya Kabiru. Adadin mafi ƙaranci shi ne, wato ƙaramin adadi shi ne 232. Da izinin Allah za ka samu cigaba, za ka samu ɗaukaka, za ka samu biyan buƙatanka. Sai ku biyo mu a shiri na gaba domin ci gaba da kawo muku wa'innan fa'idoji na sunayen Allah Asma'ul Husna, wato sunayen Allah 100 ba ɗaya, wanda kowanne yana da hususiyat nashi, kuma idan ka roƙi Allah da wa'innan sunaye za ka samu biyan buƙatanka. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.